Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Ma'aikatan lafiya da unguwar zomomi sun musanta batun janye yajin aiki. Shugaba Tinubu ya amince da a kashe naira biliyan 712 don gyaran filin jirgin saman Lagos. Wata budurwa ta rasu da wayoyin iPhone 26 liƙe a jikinta a ƙasar Brazil. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Ƙungiyar ma'aikatan lafiya da unguwar zomomi a Najeriya ta musanta batun janye yajin aiki da aka ce ta yi. Da farko dai, jaridar Punch ta ruwaito cewa ministan lafiya Muhammad Ali Pate ne ya sanar da janyewar tasu, wanda daga bisani suka musanta batun. Mai magana da yawun ƙungiyar Omomo Tibiyabi ya shaidawa jaridar Punch cewa babu wani matakin janye yajin aikin da aka ɗauka tukunna, inda ya ce babban taron ƙungiyar na ƙasa da za a yi a ranar Asabar ne zai yanke hukunci kan mataki na gaba da za su ɗauka. Ma'aikatan lafiyar da unguwar zomomin sun fara yajin aikin ne saboda nuna damuwarsu ga gwamnati kan ƙin biyan buƙatun da suka jima suna nema. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da cewa za ta fara rijistar masu kaɗa ƙuri'a ta yanar gizo daga ranar 18 ga watan Agustan shekarar 2025 a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan yayin wata ziyarar ban girma da shugabannin hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOWA suka kai ofishin INEC da ke Abuja. Farfesa Yakubu ya ƙara da cewa za a fara rijistar masu kaɗa ƙuri'a kai tsaye mako guda bayan fara na yanar gizo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ware naira biliyan 712 domin gudanar da cikakken gyaran filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos a wani ɓangare na ƙoƙarin farfaɗo da ɓangaren sufurin jiragen sama a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Infrastructure Development Fund. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ne ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan taron majalisar zartarwa ta ƙasa da aka gudanar a Abuja. Keyamo ya ce aikin zai kasance shine gyaran farko da za a yi da ginin tsohuwar harabar tasha ta filin jirgin tun bayan kafa ta. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya amince da bayar da bashin dala miliyan 46 domin tallafawa shirin gyaran cibiyoyin lafiya a jihar Sokoto, a cewar wata sanarwa daga bankin da jaridar Punch ta samu a ranar Juma'a. Hukumar gudanarwar bankin ta amince da bashin ne domin magance matsalolin da suka daɗe suna hana samun ingantaccen kulawar lafiya a yankin. Bankin ya bayyana cewa tsarin lafiya na jihar na fuskantar gagarumin ƙalubale, inda alamomi da dama ke nuna gazawa wajen inganci da isar da ayyukan lafiya ga al'umma. Hukumomi a ƙasar Brazil sun ƙaddamar da bincike bayan wata budurwa 'yar shekara 20 ta mutu kwatsam a cikin wata motar haya, inda daga baya aka gano wayoyin salular ƙirar iPhone guda 26 a liƙe a jikinta. Jaridar Daily Mail ta ruwaito cewa lamarin ya faru ne yayin da take kan hanyar Foz do Iguacu zuwa birnin Sao Paulo, sai matashiyar ta fara fuskantar matsalar numfashi yayin da jami'an kiwon lafiya ke ƙoƙarin ba ta agaji. Sun lura da wasu kumburi a jikinta, wanda hakan ya sa suka bincika sosai. Hukumomin sun ce sun ci gaba da gudanar da bincike don gano ainihin musabbabin mutuwarta. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanin su. Ma'aikatan lafiya da unguwar zumomi sun musanta batun janye yajin aiki. Shugaba Tinubu ya amince da kashe naira biliyan 712 don gyaran filin jirgin saman Lagos. Wata budurwa ta rasu da wayoyin iPhone 26 liƙe a jikinta a ƙasar Brazil. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.